Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima. Ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Alƙibla kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Falon yanzu babu kowa, duka sun yoye sai ya hajjan kawai. Tana zaune tana gyara falle-fallen littafin da La'ilu. Da alama ta karanta su ne kuma suka hargitse mata take gyarawa. Dan ita ɗin har tsufanta bai hana ta bibiyar littafan addini ba. Ta baya ta rungume ta tana cewa, ashe dai har yanzu ana yi da ni yar tsohuwa mai ran ƙarfe, bar na je na dawo na kwashi gara. Allah dai ya ji kan ɗan tsohon mijinki. Daga haka ta juya cikin sassarfa tana barin falon. Wannan karan ma da kallo ya hajjan ta bita cikin ranta ta amsa addu'a da ta yi wa mijin nata kuma masoyinta. Tana jin yarinyan har cikin ranta sosai fiye da sauran jikokinta. Su biyu kacal suka sami irin wannan babban matsayin duk da ƙoƙarin ɓoyewa da take da kuma nuna duka ɗaya suke a wurinta. Tana yawan godiya ga Allah da ya sanya ƙauna da zumunci mai ƙarfi tsakanin ahalinta. Tun daga kan yaranta zuwa jikokinta, tsabar son su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ya sanya tun mijinta na raye suka yanke zaman dukkan yaransu maza tattare a waje ɗaya. Matan ne ba su da wannan ikon ko ƙarfi a kansu. Hakan kuma ya yi tasiri wajen sake mai da zuri'ata ta tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk da an ce zaman tare zo mu zauna zo mu saɓa ne. Haka nan ba ka rasa bambancin halayya da ra'ayi wanda kan kawo saɓani lokaci zuwa lokaci. Sai dai a nata ahalin akwai ƙarancin hakan sosai, don ba zai yiwu a ce babu ba. Kusan halayya ce ta ɗan adam kuma sunna ce ta zaman tare. Duk da wannan, babban abin da ke bata mamaki da ɗaure mata kai shine rashin jituwar da ke tsakanin Zaharan da yayanta. Kusan abu ne da ya ɗauko dogon tarihi ya kuma samo asali da tushe tun da daɗewa. Tun abin bai zama wani abin ba, abin damuwa ko kallo ba, ko dubayya ba, har ta kai a yanzu yana damunta lokaci zuwa lokaci. Sai dai tana saka ran wata rana komai zai zama tarihi, kamar akwai sauran ƙuruciya ne jikin Zaharan. Sashen yayan mahaifinta da suke kira da Abba Babba ta fara shiga. Sashe ne mai kyau kamar yadda ainihin ginin gidan ya nuna. Babban falo wanda ya cinye set biyu na kujeru har guda biyu. Ɗakuna a ƙasan kicin da ban ɗaki, sai ɗakunan matan gidan da ke sama, duk da kowace tana da guda ɗaya a ƙasa. Momi ta tadda a falon wanda ke mazaunin amaryar Abba Babba tana cirewa yara da dawowarsu gida kenan uniform, wanda dukkanin su yaran gidan sun makara sun wanda dukkanin su yaran gidan suna makaranta guda ne, akan ɗauko su tare a kuma kai su tare bisa jagorancin direban gidan a wadatacciyar motar da aka ware musu don wannan hidimar. Kanta ta ɗaga tana amsa sallamarta wanda take cirewa yaron ta safar shi. Fuskar ta faɗaɗe da fara'a ta ce, maraba da yan bodin. Ƙarasuwa ta tana murmushi ta zauna hannun kujera tana amsa gami da yiwa Mus'ab da ake cirewa safa tsiya. Wai kai baka san ka girma ba ne ba, saura kaɗan kai shekara 10 fa, amma har yanzu safa ake cire maka? Murmushi momi ta saki. Ke ma kya faɗa inna wuro, kullum sai an cire masa kamar yaron goye. Dariya ta sake tana kuma ɗan tsokanarsa kafin daga bisani ta juya tana gaida momin. Fuska a sake take amsa mata. Ta tambayi Abba Babba. Abban ku aikin san ba zama, tun sassafe ya fita kasuwa. Mama fa uwar gidan momi kenan. Yau suna hidima ne, ita ɗin ma tun ɗazun ta fice. Jin haka yasa ta miƙe tana zura hannu a aljihun rigarta. Ta soma zaro alawa masu ɗan girma tana rabawa waɗanda ta taras a falon. Duk da ta girme musu amma ba wani girma ne mai yawa can ba. Shekarun da ta ba su ba zai gaza 2 zuwa 3 ba, idan ya yawa 4. Ba ki gajiya, ke da kika dawo daga makaranta har da wata tsaraba. Murmushi kawai ta yau momin tana ficewa. Sashe na biyu ta shiga. Sasan Abba Yusuf wanda ke da matan aure biyu shi ma da yara 9. Amarya na da 3, uwar gidan na da 6. Shi ma dai kamar shigen ginin wancan sashen ne. Komai cikin tsari da alama kusan ɗabi'a a jama'a gidan ce, wato tsafta. Su ɗin ma faran-faran suka gaisa, ta wuce sashen Abba. Wanda cikakken sunan shi shine Abubakar, matar shi ɗaya da yara 7. Sai Abban tsakiya shi ma matar shi ɗaya, daga nan sai sashen mahaifinta. Sashe ne da ke da girma da kima a idanunta, yake kuma da ɗimbin tarihi cikin rayuwarta. Sashen da a shekarun baya suka rayu kamar sauran sassa da ke gidan cikin walwala, farin ciki da ƙaunar juna, ƙarƙashin inuwar adalin uba kuma mahaifi a wajenta. Sai dai ta farar ɗaya mai raba ta raba, mai raba soyayyar iyaye da 'ya'yansu, wato mutuwa, a lokacin da suke tsaka da gudanar da rayuwarsu. Mahaifinta uba ne da ya zama ɗaya tamkar da dubu, wanda ba shi yiwuwa ta manta soyayyar shi gare su, musamman ita inda take 'yar fara a wajensa. Ta kuma ci sunan mahaifiyarsa, sai ya zamana soyayya da kulawa da yake bata ta daban ce. Har kullum mutuwar shi sabuwa ce a ranta. Ranar da Rana da lokaci ba su taɓa ɓace mata daga idanunta ba. A hankali ta sallama cikin falon, ƙananta da ke zaune suna cin abincin rana suka amsa cikin farin ciki, ƙauna irin ta 'yan uwantaka suka miƙe suna mata oyoyo. Fuskar ta washe da fara'a take amsa musu, wanda hayaniyar ta fito da mahaifiyarta da ke kicin. Kyakkyawar mace mai kyan zubi da haiba, mabociyar tsafta, nutsuwa da kyakkyawan ɗabi'a, wanda kyawun ɗabi'ar ta ya sanya ko da bayan rasuwar mai gidanta, dangin mijinta suka kasa rabuwa da ita. Suka roƙi alfarma ta ci gaba da zama da su har zuwa sadda za ta buƙaci aure. Su kuma za su tsaya mata kamar nata dangin. Duk da cewa bata rasa wani gata ko kulawa daga nata dangin ba, amma hakan bai hana ta amsa tayinsu ba, saboda tsantsar dattako irin na uwar mijinta, da yadda ta nuna mata ƙauna da kulawa tun haɗuwarsu har zuwa yau. Bugu da ƙari kuma bata jin za ta iya sake aure a sauran rayuwarta da ta rage mata, tunda ta rasa miji ɗaya tamkar da dubu irin Sa'id uban 'ya'yanta. A nutse ta ƙarasa daura da inda mahaifiyar ta take zaune. Ina wuni Ummi? Lafiya ƙalau, ya makaranta, ya kuka baro su? Lafiya lau Ummi. Wannan karan duka babu daɗi, ni kaɗai aka bari a makaranta. Yasira ta riga ni dawowa, tana zare carbin hannunta ta amsa da, eh, ai jikin nata alhamdulillah da sauƙi, jiya na shiga na duba ta. A jiya zuciya ta ɗan saki tana raina Ummi, gobe insha Allahu ni ma zan je na duba ta. Ya kamata kuwa, dan ɗazun yaya ma ya kira ni ya ce an ɗauko ki kuwa. Eh, siya musu ne ma suka je a motar wancan mutumin. Sai ummin nata ta tsare ta da idanu tana kallon ta. Sai a sanan ta gane taɓargazar da ta tafka. Sai ta ɗauke nata idanu tana son wayan cewa, Inna wuro, waye wancan mutumin? Yayan naku? Ashe ƙara lalacewa kike? Duk faɗan da nake miki baki ji ba kenan? Maraida ce wata ta don idan da sabo ta saba da faɗa daga wajen ummi in dai akan shi ne. Abu na ƙarshe kuma da ta fi tsana kenan a rayuwarta. Ki yi haƙuri Ummi, mantawa ne, ba zan sake ba. Kanta ta ɗauke kawai daga gare ta, ta san ta faɗa ne kawai, amma wannan halayyar ta jima da son raba ta da ita, amma ta kasa. Ta zama mata jiki, rabuwa da ita sai a hankali. Bata tashi daga wajen ba sai da ta ji ta ce, Allah ya kyauta, Allah ya raba ki da wannan halin. Ɗakinta da ke sashen wanda ba kasafai tafiya kwana a ciki ba, ta wuce. Tsafi ta kamar ko da yaushe, duk da ba ta kwana a ciki, amma kullum sai ta gyara shi. Yar madaidaiciyar cupboard ɗinta ta buɗe, ta zaɓi kayan sawa adadin wanda take so. Ta ɗebi kayan kwalliya, mayafanta da sauran muhimman abubuwa don maida su sassan Hajja. Saboda muddin ta dawo hutu ta fi zama a can. Ba ma ita kaɗai ba, duka 'yan matan gidan ɗakin da ke sashen Hajjan suke tarewa har sai ta koma. Ita ɗin ma ta fi son zaman can ɗin saboda ta fi sakewa sosai fiye da sassan nasu. Hajjan na barin ta ta yadda take so, kuma koma bayan ummin nata da ke da tsauri da kuma dokoki iri-iri. Kai tsaye ta koma sassan Hajjan, duka sun fice, da alama kowace akwai abin da za ta yi. Hakan ya mata ita ma saboda wanka take son ta yi da kuma rama bashin baccin da bata yi ba daren jiya a makaranta. Dan sun kwana waƙe-waƙe na murnar tafiya gida hutu. Gabanin asuba kuma kowa ya shiga sabgarsa, ta ci gaba da haɗa kayanta da kuma bin layin wanka. Sai ta fara zuwa gun wayarta da ke caji. Hopefully ta taɓa screen ɗin ya kawo haske cikin zumuɗi, don ta tabbatar za ta iske text ko miss call na Nuruddin kamar yadda ta saba. Kamar yadda ya saba mata a kullum idan ta dawo hutu. Sai dai kuma ga tarin mamakin ta babu kiran, haka nan babu saƙon nashi. Sosai abin ya ɗaure mata kai, amma sai ta bashi uzuri ta shiga da duba balance ɗinta. ₦50 ce ta ragowa a layin nata. Ta tuna Zahra ta kwarata ce ta mata transfer kyauta. Ana ya gobe za su koma hutu. Tunda ta ce ga wanda ya tura mata kuɗin, ta raba musu 50-50 a ciki. Sai ta ji credit ɗin bai burge ta ba. Amma yanzu zai mata amfani. Don haka kai tsaye ta shiga rubuta lambobin Nuruddin da ka wanda ta jima da haddace su, ta danna kiran. Take sunan My Happiness ya bayyana a saman screen ɗinta. Ta kalli sunan ta saki murmushi, tana kuma sauraron yadda wayar ke ringing. Dab da za ta katse aka ɗaga, sallama ya fara yi mata, sai ta sauke ajiyar zuciya cikin shagwaba ta ce, "Na yi fushi. Afuwa, kaina bisa wuyana. Kina raina ina ta son na kira ki. Dama ce ban samu ba." Duk da uzuri ya nema, amma sai ta ji wani bambara kwai, don wannan shine karan farko da ya soma neman uzuri irin haka a wajenta. Amma sai ta saki murmushi. "Na yi maka, amma fa ka san na yi kewarka da yawa." "Ni ma haka friends, an dawo lafiya?" "Lafiya kalau alhamdulillah, ya makarantar, ya mutan gidan?" "Kowa lafiya lau." Zai so magana ta ji ana mata warning cewa kuɗinta sun kusa ƙarewa. Daga bisani ta tambaye shi me ya ce. "Na ce ne ina Hajja da Ummi?" "Duk lafiya na same su.
Ta kasa kunnen ta ji ya ce zai shigo a yau ɗin. Sai dai tuni kamfanin waya suka katse kiran saboda karewar kuɗin wayar tata. Sai ta ajiye wayar gefenta tana ɗan dubanta, ta san cewa babu jimawa zai biyo sawun kiran nata. Don haka ta zauna daura da wayar tana ɗan gyara kayanta, tana dakon kiran nasa. Har ta gama gyara kayan bata ji shigowar kira ba, sai da ta miƙe tana shirin shiga ban ɗaki ta watsa ruwa ta ji sautin shigowar saƙo. Ta miƙa hannu da hanzarinta tana dubawa. Saƙon daga Nuruddin ɗin ne. "Zan kira ki." Abin da ya ƙunsa kenan. Sai ta maida wayar ta ajiye, ranta tana cewa lallai yau wannan wani irin busy happiness ya shiga haka. Ta wuce ban ɗaki bayan ta ɗaura towel a jikinta na wanka. Aƙalla minti 15 ta shafe a ban ɗaki, sannan ta fito tana mita. Haba, babu inda ya kai gida daɗi. Me za a yi da makarantar kwana? Babu abin da ya kai gida daɗi wallahi. Inda a school ne, ina ka isa ka daɗe haka? Da tuna an matsanta maka, an matsa miki da ki fito. Wala ba dan ya yaya da kuma Ummi ba, ba zan koma ba. Da wannan ƙananan mitocin nata ta ƙarasa gefen katuwar katifa da ke ɗakin ta zauna, wanda daura da ita yar durowa ce da ke jere da kayan shafe-shafenta. Zahra ba daga baya bace ba wajen son ado da kwalliya, haka nan idan ta fannin yawan sutura ne da kayan kyale-kyalen rayuwa ne, tana sahun gaba cikin 'yan matan gidan, saboda ta kowane fanni yi mata ake dalilin maraicinta. Ƙannen mahaifiyarta mata da yayyen mahaifiyar nata da ke matuƙar ƙaunarta, wanda dukkan abin da zai wa yaransa to lallai fa sai ya yi wa Zahra. Haka nan 'yan uwan mahaifinta da ke gidan, duk sanda wani zai yi ma iyalinsa sai ya haɗa da ita. Ga Hajji a gefe ita ma da ba a barta a baya ba. Sa'an nan uwa uba wani irin farin jini da Allah ya wa Zahra tun tana mitsitsiyarta, don mahaifanta ma san ba sa yadda a karɓi abin hannun kowa akan yarinyar. Haka halittarta take, tun abin na baiwa mamanta mamaki har ya koma bata tsoro. Hakan ya sanya tun ta mallaki hankalinta ta tsaya kai da fata wajen mata addu'a samun kariya da samun miji na gari. Don ita kanta ta san Allah ya yi wa ɗiyarta bayar wani asirtaccen ɓoyayyen kyau. Tana tsoron kada hakan ya zama wata sila da za a shiga rayuwar ɗiyar tata a cutata mata ita babu dalili. Ta sani cewa sau tari baiwar kyawu jarrabawa ce, ƙalilan ne kuma cikin mutane ke iya cinye ta, musamman mata. A nitse ta kammala shiryawa cikin doguwar rigar atamfa cotton mai buɗaɗɗen ɗinki. Ta gyara kanta da ribon wanda da wahala ka kitso a kanta. Duk wanda ya santa ya san bata ƙaunar kitso tun yarinta har zuwa yanzu da ta girma. Duk sanda za a mata kitso sai ta tarawa mai kitson jama'a saboda tsabagen kuka. Ɗaya daga cikin abin da yake sawa ba sa jituwa da yayan nata kenan. Yana ganin kamar an ɓata ta ne an sangarta ta. Tana tsaka da fesa turarenta mai sanyin ƙamshi wanda ta saba, ta soma jiyo sautinsa. Sassanyen murya mai zaƙi amma cike da kaushi da kuma faɗa yake magana. Da alama wani abin ne ya faru. Baki ta taɓe tana ajiye turaren nata, maimakon ta fito yadda ta yi niyya da farko, sai kawai ta fasa ta koma gefen katifar ta zauna tana sauraron faɗan nashi, duk da cewa ba ta iya fuskantar me yake faɗa. Baki ta sake taɓewa karo na biyu. A yi mutum sai shegen kaushin hali da fushi, Allah ya kyauta. Ta faɗa tana jawo filin bayan ta yarda ciki saman katifa. Sannan ta janyo wayar tana sake duba kira ko saƙon Nuruddin, sai dai har yanzu babu ko ɗaya. Sai ta maida ta aje tana ayyanawa wala Allah bai gama uzurinsa ba ne. Shigowar Hafsat ɗakin kamar wadda aka tunkuɗo ya sanya miƙewa ta zauna. Fuskar ta haɗe da alamun kamar ma hawaye ta gani. Yaya? Zahra ta jefa mata tambayar tana gyara zamanta idanunta kan Hafsa. Ya Haidar mana. Shikenan da zaran ya dawo mutum ba shi da sauran sakewa, ko mai kai baka masa daidai ba. Haba. Ko da bata tambaya ba ta san kwanan zancen don halayyar shi ba baƙuwar halayya bace ba a wajen su. Don haka baki ta taɓe. Ai ni shi sa nake gode wa Allah da su Abba ba su ɗauko aƙidar sai mun yi karatu ba kafin aure. Idan haka ne Allah kafin bar gidan nan sai ya sa mana hawan jini. Duban ta Hafsat ta. Ni kuma kin san hakan bai mun ba, na fi son na ci gaba da karatu kafin a yi min aure. Inda za su sauya shawara wallahi hakan ya fi min. Amma ya Haidar kusan ya fi kowa na'am da wannan tsarin tun zamanin siya Kairiya. Harara Zahara ta jefe ta da shi tana cewa baki ke sar ɗanyen kashi ni da ke gani nan ba da kandi kalilan ce in ji yan Arabiya, babu wani karatu da zan tsaya wahal da kaina ina yi. Me yafi aure daɗi? Kai da masoyinka ka sami yanci babu mai takura ka taɓi jam. Ke saki ta zama ki ci gaba da takarda da ki ci takarda da biron, ta faɗa tana koma zuwa kwanciyar ta ɗazun. Dariya Hafsa ta saki tana daka mata duka. Tana son ta sako wannan zancen don duk cikinsu kowa ya san ra'ayin mahaifinsu. Ya dace da ra'ayin Zahra kuma ita hakan ya yi mata daidai. Allah ya shirye ki Zahra. Amin, ai dan sunna ba ya ki sunna ba ko? Wannan haka yake malamar mu. Kiya ji da shi ta amsa mata tana sake jawo wayarta ta fara buga game.
Jifa-jifa suna hira, tana kuma dakon daina jin motsinsa a falon Hajjin da ta samu ta fita ta ci wani abin kafin ta dawo ta kwanta ta ɗan matsa gajiya. Kusan minti 30 kafin ta daina jin ɗuriyarsa, zuwa sannan bacci ya soma fusgar Hafsa. Sai ta ajiye wayarta ta miƙe a hankali tana gyara ɗaurin ɗan kwalin kanta, ta isa bakin ƙofar ɗakinta. Ta zura takalmanta sannan ta wuce kai tsaye zuwa falon. Kyakkyawan matashin saurayin da akalla ba zai wuce shekara 30 ba ne zaune cikin falon. Sama lallausar center carpet ɗin da ke shimfiɗa tsakiyar kujerun. Ya miƙe dogayen ƙafafunsa ya kuma haɗe su waje ɗaya, yana kaɗa su a hankali. Kallon farko da zaka masa zaka fahimci wani irin kwarjini shimfiɗe saman fuskarsa, wanda ke cakuɗe da rashin fara'a da kuma ɗaurewar fuska. Wanda ko a yanzu da yake zaune shi kaɗai cikin falon, wayar shi kiran iPhone 12 na tsakiyar tafukan hannayen shi da ke saman cinyoyinsa yana amfani da ita. Fuskarsa a haɗe take da alama gwanin iya tsare gida ne. Ƙwarai ainun. Gefensa kwanukan abinci ne a jere, bata sani ba shi zai yi ko kuma bai da niyyar ci, ya je su ne kuma ba zai maganti ya ce a zuwa ɗauke su ba. Oho. Kallo ɗaya ta yi masa ta taɓa baki duk da bata samu nasarar ganin fuskarsa ba sai su mashi da ke gyare. Ita ba mai yawa ba, ba kuma saisaye ba, sai dai ta fi kama da saisayen irin sama-saman nan. Ta yi wani spring kamar zubin indomie. Baƙa su tana sheƙi da alama ana ba ta kulawa yadda ya kamata, don ba ƙaramin ƙara masa kyau da kwarjini take yi ba. Ta kuma dace da kalar kwantacciyar skin ɗin shi da Hausawa ke cewa wankan tarwaɗa. Ga duk wanda ya dube ta ya san ya samu cikakken hutu da jin daɗi. Duk da kalar aikinsa ba wai na hutawa ba ne ba waje ɗaya, saboda aiki ne na hidimtawa ƙasa da ba da kariya da tsaro da kuma dukiyar al'umma da rayukansu. Sadaf sadaf take tafiya saboda ba ta buƙatar ya ganta. Dab da za ta gota shi ya ɗaga kanshi sai daga gaban ta yi mummunar faɗuwa. Kallo ɗaya ta kai mata mai da kanshi ga wayar shi kamar bai san Allah ya yi wanzuwar wata halitta ba. Tilas ta fasa ƙudurinta na wuce shi da ta yi niyya ta dawo da baya. Ina yini ya Haidar? Kamar bai ji ta ba, hakan ya bala'in ɓata mata ranta. Ta tsani wannan halayyar tasa fiye da kowace. Ita idan zai shekara zaune a waje bai mata magana ba, ba damuwarta ba ne ba, amma don me mutum zai gaida shi ya watsar? Ganin bai amsa ba ya sanya ta miƙewa don wucewa abinta, sai a sannan ya magantu. Lafiya, zo ki zuba mu. Ya faɗa ba tare da ya ɗago daga duban wayar shi ba, yana mata nuni da filasan gefensa. Kamar ta yi tsaki don takaici, amma ta san bata isa ba. Wato saboda tsabar izza yana jiran wanda zai zuba mishi ne? Akan ya zuba da kansa ya gwammace ta jira har sai mai zuba masan ya zo. Laifin ba na kowa ba ne sai na Zara, ita ta ɓata shi don tana fara zuba abincin ta tabbatar girkin ma nata ne, ita ta dafa mishi. Tana wannan tunanin zucin nata, naman da ta ɗebo a serving spoon ya suɓuce ya koma cikin miya. Take ta fantsamo man da ke saman miya. Ta kuma samu kyakkyawan masauki saman farar shirt ɗin da ke jikinsa. Ta sauri ya daga kai daga danna wayar yake da yake yi. Ya dubi jikin sannan mai da idanunsa saman fuskarta. Zallar ɓacin rai ta hanga ƙarara, ta soma motsa baki da niyyar yi masa bayani, sai dai ya riga ta magantuwa. You are very stupid. Baki da hankali ne? A sha inda wurin. Garin yaya? A'a. Murya Hajji ta ratso falon duk rashin tsoronta, amma sai da ta ji kamar an yi mata rahama kafin ta bata amsa ta iso. Tashi maza ki samo Omo da ɗan toilet paper a goge mishi. Tsaki ya saki kawai yana miƙewa ba tare da ya ce da kowa komai ba, ya so ba takawa yana nufar ƙofar fita. Ka tsaya a goge maka mana. Zaki? Haka takan kira shi da shi, ita da wasu mutanen, sakamakon sunan mijinta da ya ce ba ta iya kiran sunan shi. No, bar shi kawai. Abincin fa, ta faɗa sadda yake gab da ficewa. Ku amfane shi. Ya amsa a taƙaice yana ƙarasa ficewa. Bugu Hajji ta kai wa Zahara wadda ke tsaye tana yi wa ƙeyarsa gwalo gami da murguɗe murguɗen rawa. Ja'ila, Ja'ira. Hala kina sana ko? Dariya ta ciki tana zama gurbin ɗaya. Gurbin da ya tashi wanda ke fidda ƙamshin turaren ta soma sake buɗe kwanukan tana baiwa Hajji amsa. Inda ina sani ai da abin sai ya fi haka. Aka siya aka samu kuma hakan yayi min daidai. Zahara, Zahara, kin ga ki fitar ga idona akan yayanku. Kamar ba jinin ku ɗaya ba. To Hajja, ko kin fi son sa yanzu a kaina ne? Babu inda nake sakewa fa sai nan. Haka kawai sai nan din ma ya zo ya zauna ya hana mu sakewa. Idan na koma wajen Ummi can ma yana nan, da na yi wani abin ita ma ta hauni da faɗa, ita ma dan ya girme mu kawai sai ya dame mu. Daga haka ta jawo filasan ta hau zuba abincin abinta ta bar Hajji da kallon ikon Allah. Allah ya shirya, Hajjan ta ce tana saukar da ajiyar zuciya. Kawai bata amsa mata ba, ta ci gaba da uzurin gabanta.
Salma ce ta sallama cikin falon tana tsaka da cin abincin, sanye da atamfa ɗinkin A-shape, sai dan kwalin da ta zarga a kanta, hannunta riƙe da karamar wayar ta mai keyboard Itel wanda aka fi kira da rakani kashi. Kusan dukkan gidan Zahra ce mai waya tocin. Ita ɗin ma sai da aka hau rimin gafiya kafin a samu lamuncewar oga kwata-kwata. Haidar ya barta da wayar. A hakan ma bisa goyon bayan Hajja, saboda abban Gwammaja ne ya kawo mata, ita kuma ta ce sam ba za a watsa masa ƙasa a idanu ba, tunda wayar ba wai wata babba bace ba sam. Sannan uwa uba an hana ta walwala, an ɗauke ta an kai ta makarantar kwana. Aiko ba a hana ta riƙe waya ba a duk sanda ta zo hutu, tunda hutun ai baya wuce wata guda kacal. Uwa uba kuma rashin riƙe wayar ya fi riƙe tan yawa, hakan yasa dole aka batta da abatta. La la la, lalle Zahara, wannan ba kwanukan da na ga ya Zahara na ta faɗin tashin haɗawa ya Haidar abinci ba ne ba. Sai da ta kai lomar ƙarshe na hannunta sannan ta ɗaga kai ta dube ta. Su ne mana, ke ma idan zaki ci bismillah. Zo ki zuba iya zubinki. Kamar wadda ta danna wuta a jiki, Salma ta janye gefe da sauri tana kaɗa hannu gami da fiddo idanu. La la la, ba da ni ba, sa lallan ƙarya. Ina son lafiya ta wallahi, haka kawai ina lallaba jikina ki sa a min shaidar da zan je kabari da ita. Ke dai da kika shirya taron aradu da ka? Ke dai da kika shirya taron aradu da ka? To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.